الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 27 ga watan Jumadal Akhira, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan 12, 2024 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratun Nisa. Wannan ne majalisi na bakwai a cikin wannan sura, shine kuma zama na 388 daga farkon Alkur'ani. A darasin da ya gabata mun shiga aya ta 4, ba mu yi nisa ba. Faɗin Allah ta'ala: wa atun nisa'a saduqatihinna nihla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah ta'ala ya ce wala tu'tu sufaha'a, abin nan, wa'atun nisa'a saduqatihinna nihla. Yace fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Wannan kamar da muka yi matashiya a darasin da ya gabata, muka ce wato kasancewar a cikin al'ummar musulmi ko a cikin al'umma baki ɗaya, janibi guda biyu su ne za ka samu suna da rauni, ana raunanar da su a lokacin jahiliya, shine ɓangaren marayi da kuma mata. Haƙƙinsu kuma shine haƙƙin da aka fi tauyewa, haƙƙin marayi da haƙƙin mata. To ayoyin da suka gabata wanda muka bi ta kansu, sai aka yi magana akan abin da ya shafi haƙƙin marayi mata da ake dannewa. A kuma wannan ayar za ta yi magana akan haƙƙin mata su kuma da ake tauyewa. Allah ta'ala ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Aka ce ku ba wa mata sadakinsu. Wannan umarnin da aka ce ku ba wa mata sadakinsu, wato umarnin an fuskantar da shi ne haka kawai ba tare da an ayyana wa ake fuskantar umarnin, wato ake fuskantar wa umarnin ba. Shi yasa malamai wasu suka ce ana fuskantar da umarnin ne zuwa ga waliyan ita macen, waliyan matan. Wasu kuma suka ce ana fuskantar da shi ne zuwa ga mazajensu su matan. Wanda suka ce ana fuskantar da umarnin ne zuwa ga waliyan matan, suka ce saboda a lokacin jahiliya wato waliyai suna tauye wa waɗanda suke wa walicci haƙƙinsu na sadaki. Idan aka ba da sadakin mace, to sai su cinye sadakin, su arzikta kansu da shi, ba abin da suke ba wa ita matar mai sadakin sai abin da kawai za a siya mata suturan da za a kai ta gidan miji. Bayan nan ba za a ba ta komai ba. Har ma idan aka haifa wa mutum ya mace, sai a zo ana masa barka, hani allakal na annafija. Ya ce ana muna taya kamar na ka samu wadda za ta ƙara maka dukiyarka, ka samu wacce za ta ƙara wa dukiyanka yawa ta hanyar karɓe sadakinta ka ƙara cikin dukiyarka. Wasu kuma malamai suka ce a ana fuskantar da khitab ɗin ne, umarnin ana fuskantar da shi ne zuwa ga mazajen matan, saboda su ma a lokacin jahiliyar abin da yake kasancewa kenan, sai mutum ya auri mace ba tare da ya bata sadaki ba, ko kuma ya ce a'a zan gade ki, ki gade ni, ta haka ba sai na baki ba, sai na biya sadaki ba, sai ta ce kuma ta yarda. To sai Allah subhanahu wataala ya umarce su Cewa su ba wa matansu sadakinsu. Wasu daga cikin malamai suka ce ayar za ta iya ɗaukar ma'anonin guda biyu ba tare da tufka da warwara ba, ba tare da cin karo ba. Kuma abin da yake sananne ta ɓangaren tafsiri shine idan aya ya zama tana ɗaukar ma'anoni guda biyu kuma ba sa cin karo da juna, to abin da ya fi dacewa a ɗora ta akan wa'innan ma'anonin gaba ɗaya. Da ka za a iya cewa wannan khitab ɗin ana fuskantar waliyan mata da kuma mazajensu da wannan khitab ɗin gaba ɗaya. Ana fuskantar su da wannan khitab ɗin, da wannan umarnin. Su waliyan kar su tauye wa 'ya'yansu da wanda suke wa walicci haƙƙinsu na sadaki. Haka kuma mazaje kar ku tauye wa matanku da kuke aura haƙƙinsu na sadaki. Sai zama khitab ɗin ana fuskantar da shi ne zuwa ga waliyan da kuma mazajen baki ɗaya. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna, ku ba wa mata sadakinsu. An-nisa ana nufin almutazawwijat, ana nufin mata masu aure, matan aure wanda aka aura aka biya su sadaki. Dalili shine saboda dalilin faɗarsa saduqatihinna, sadakinsu. Nan an-nisa, duk da kalmar nisa ya ƙunshi mata masu aure da wanda ba su da aure, amma a nan za mu fahimci cewa mata masu aure ake nufi. Menene dalili? Saboda an ce saduqatihinna, sadakinsu. Saduqat jam'i ne na saduqa. Saduqa kuma shine almahar, shine sadaki. An kira shi da wannan suna suka ce li'anna bazlahu dalilun ala sidqi talibi lil mar'a, saboda bayar da sadakin dalili ne da yake nuni zuwa ga gaskiyar mai neman matan da aure, cewa da gaske yake. Aka ce kawo sadaki miliyan 1 ko kawo jika 500 ko kawo jika 300 sadaki, sai ya ɗauka ya bayar. Wani alama ce da take nuna cewa da gaske yake, da gaske yake yana son aurenta. To sai aka kira shi sadaq, ake ce masa wato sadaki. Kenan wannan saduqat jam'i ne na saduqa. Ku ba wa mata sadakinsu, ma'ana abin da yake gaskata neman aurensu daga wajenku. Sannan aka ce nihla, ku ba su shi nahila, ay atiyya tayyiba, abin nan tayyibatan biha nufusukum, wato ku ba su wannan sadakin nihla ay atiyya, ku ba su shi a matsayin wato wata kyauta tayyiba wadda take mai kyau, tayyibatan biha nufusukum, wadda rayukanku suna masu daɗaɗuwa da wannan kyautar. Ma'ana ku ba su shi da daɗin rai, ba cikin nukura ba, ba cikin ɓacin rai ba, ba sai an je kotu ba, ba sai an yi kaza ba. Akan ce na halahu ai ahdahu hadiyatan tayyiba, hadiyatan tayyibatan biha nafsuhu. Aka ce na halahu ma'anansa ya ba shi kyauta cikin daɗin rai, shine ma'anan na halahu, ya ba shi kyauta cikin daɗin rai. To akan wannan sai ya kasance wasu daga cikin malamai suka ce nihla ɗin nan maf'ul ne mutlaq, maf'ul ne mutlaq na faɗin Allah wa atun nisa'a. Sai zama misalin sa kamar misalin, wato misalin irin wannan, kamar wanda zai ce waqaftu qiyaman. Kaga waqaftu qiyaman, maimakon ya ce waqaftu wuqufan sai ya ce waqaftu qiyaman, domin da alqiyam da wuquf kusan duka abu ɗaya ne. Waqaftu qiyaman ma'ana na miƙe a tsaye, ko ya ce jalastu qu'udan, bai ce julusan ba. Jalastu julusan, mun san julusan maf'ul ne mutlaq, amma ana iya cewa jalastu qu'udan, na zauna a zaune, wato na zauna zama. Domin ata ma'anansa nahala, shine bayar da kyauta. Ata ai nahala, ya bayar da kyauta. Da aka ce wa atu ma'anansa in halu, ma'ana ku ba su kyautar su. Nihla ai atiya, wato ku ba su bayarwa. Kaga maf'ul ne mutlaq, ku ba su bayarwa, ku ba su kyautar su bayarwa, ma'ana bayarwa cikin daɗin rai da farin ciki, shine ma'anan nihla. Sai zama a jumlace umarni ake ba su cewa ku ba wa mata sadakinsu bayarwa cikin farin ciki da daɗin rai.
A nan sai in fahimci cewa ashe dole a cikin abin da ya shafi sha'anin aure a samu sadaki wanda za a ba wa mace, sawa'un an ambace shi a lokacin ɗaurin auren ko ba a ambace shi ba, amma ya zama dole an san da shi. Ba a yin auren sadaka, auren da ba sadaki, wannan babu shi a musulunci. Manzon Allah ne kaɗai aka halatta masa wannan, ya auri mace ko ba sadaki. Amma sauran mutane dole sai da sadaki, dole sai an ambaci sadakin ko kuma sai an ba ta sadakin. Ana iya ɗaura auren kafin a ambaci sadaki, amma dai an san da shi, a yi nikahu tafwid, an san da sadakin, za a zo a ambace shi can gaba su a daidaita tsakaninsu. Ana kuma iya zuwa a ambaci sadakin a lokacin ɗaurin aure, amma dai ba a yin aure ba sadaki. Wannan shine. Sannan ana nuna mana wajabcin ba wa mata sadakinsu, don Allah ya ce wa atu, umarni ne, umarni kuma yana nufin wajabci. Sannan ana nufin baya halatta ga waliyin mace ya karɓi wani abu daga sadakinta, saboda fuskoki guda biyu. Fuska na farko, an umarce mu cewa mu ba su sadakinsu, tunda aka ce a ba su, to ma'ana kar ka riƙe wani abu kuma ya zamo naka ne a matsayinka na babanta ko waliyinta. Shi yasa malamai suka yi saɓani dangance da wannan matsalan. Cikin malamai akwai masu ganin yana halatta wajen yanka sadakin ka sa wa kanka wani sharaɗi, ka sharɗanta wa kanka wani ɓangare na sadakin yar tun a lokacin yanka sadakin. Kana iya yankawa kanka wani ɓangare na sadakin ka sa shi a matsayin sharaɗi kafin ka ba da auren yar. Wasu malamai suka ce in ka yi haka yayi, za ka ba da sadaki jika 100, jika 300, amma jika 200 nata ne, jika 100 guda nawa ne. Wasu malamai suka ce in ka yi haka babu laifi, amma magana mafi ƙarfi ba daidai ba ne. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce a baya halatta uba ko wani wanda ba uba ba, don su waɗancan wanda suka ce ya halatta ca suka ga uba kaɗai, uba kaɗai yake da wannan damar. Amma idan kai waliyi ne amma ba babanta ba ne, ba za ka sa wa kanka wani sharaɗi daga cikin sadakinta ba. Amma idan ubabanta ne zai iya sa wa kansa sharaɗi. Amma duk da haka dai magana mafi ƙarfi, ko da baban ko da uban ba zai sharɗanta wa kansa wani abu daga sadakin ‘yarsa ba. Wannan shine abin da sunna take ƙarfafa. Baya halatta waliyi ko uba ya sharɗanta wa kansa wani abu na wato wani abu daga sadakin ‘yarsa. Amma suka ce idan aka riga aka ɗaura aure kuma mijin ya buƙaci ya ba wa uban wata kyauta, ko kuma waliyin matar wata kyauta ya buƙaci ya bayar, idan ya ba su babu laifi su karɓa. Za ka ga al'ada ma ana irin wannan kyaututtuka, a ce kyautar iyaye, kyautar kakanni, kyautar wane ne. Abinda ba a so dai a lazumta a ce dole sai an bayar, idan baka bayar da wannan kyautar ba to ba za, wato auren ba zai abin nan ba, za mu hana auren. Abinda ba a so kenan, sai an ba da kuɗin kaza, sai an ba da kuɗin kaza. Amma shi idan mijin ne da kansa ya ɗauko wasu abu na kyauta bayan an gama ɗaurin aure, duk abin da aka bayar kafin ɗaura aure na matar ne. Amma bayan an ɗaura aure shi mijin matar sai ya ɗauko wani abu na kyauta ya ba wa babanta ko mahaifiyarta ko wani daga cikin waliyanta, malamai su ji babu laifi ka karɓa, kyauta ce ya yi maka, babu laifi ka karɓa. Amma kafin ɗaurin aure duk kuɗin da aka ba da, to wannan kuɗin ana ɗaukan shi ne a matsayin sadaki na yarinyar ne, ba wanda zai taɓa wani abu daga ciki. Baya halatta wani abu, wani ya sharɗanta wani abu daga cikin kuɗin auren mace kafin ɗaura auren. An gane ko? Da haka kuɗin kakanni da ake karɓa kafin a ɗaura aure, da kuɗin shiga garka, da kuɗin shiga gida, da kuɗin fita gida, da kuɗin wacece, da kuɗin uwar goyo da uwar gulma da wani ne kafin ɗaurin aure, duk wannan bai halatta ba, baya halatta. Babu abin da shari'a ta yadda a bayar kafin ɗaurin aure in ban da sadaki. Duk abin da aka bayar kafin ɗaurin aure sunansa sadaki, yana cikin sadaki. An gane wannan? Amma bayan ɗaurin aure, kyautar da za ta biyo bayan ɗaurin aure wannan sunanta kyauta. Ko kai uban ne aka yi wa ko uwar, bayan an gama ɗaurin aure an yi komai, sai mijin ya baka kyauta ko ya ba saya maka mota ko ya maka kaza, wannan ba matsala. Amma kafin a ɗaura, duk wasu kuɗi da za su shiga hannunku suna cikin sadaki. Mun fahimta? Wannan shine kauli rajihi. Kafin a ɗaura, duk wani kuɗi da za su shiga hannunku suna cikin sadaki.
Idan aure ya samu matsala, in na tashi lissafi har da su zan lissafa. Eh, har na malamai duk suna je, duk suna ciki, da na malamai da duk abin da aka bayar kafin ɗaurawa yana cikin sadaki. Wannan shine kauli raji. Baya halatta a sa wani sharaɗi na wasu kuɗi da za a karɓa a hannun mijin mace kafin ɗaurawa in ban da sadaki, shi kaɗai ne. Kenan dole mu kiyaye wannan. Amma za ka ga ana kama cala, sai an caje ka kakaf kafin a zo magana ɗaura aure. Wannan in an samu matsala dukkan lissafa duk suna cikin sadaki. Sannan an raba sadakin zuwa gare su su matan, aka ce saduqatihinna, aka raba musu sadakin. Wato sannan ayar bata zo ta yi tafsiri ba tsakanin cewa sun karɓa ko ba su karɓa ba. Ba a sa wani tafsirin cewa ta karɓa ko kan an ce dai a ba su. Wasu daga cikin malamai na fiqihu sai suka ce to wannan sadakin da aka ce a ba su, kafin ya shiga hannunta tana iya sayar da shi. Ita matar tana iya sayar da sadakin kafin ya shiga hannunta, saboda ta mallake shi a matsayin nata tun lokacin da aka yanka shi ba tare da wani iwad ba da ake buƙata daga wajenta. Sadakin ya zama mallanci sadaqatu hinna, aka jingina musu sadakin tun kafin a ba su, ma'ana tun kafin a bata to nata ne dama. Matukar an yanka aka ce sadakin ta jika 200, ba an yanka ba, to ta mallaki wannan sadakin, ko ya shiga hannunta ko bai shiga hannunta ba. To suka ce tunda ta mallake shi, to tana da damar ta sayar da shi, tana iya sayar da shi ma tun kafin ya shigo hannunta. Mun gane wannan sadakin da aka yanka mun na gona, ko sadakin da aka yanka mun na raƙumi 10, ko sadakin da aka yanka mun na kaza, in akwai mai saye sai ta sayar ya bata kuɗi tun kafin ma ta karɓa. Me yasa suka ce ai Allah ya jingina mata shi tun kafin ta ba ai tafsiri ba, kuma ta karɓa ko bata karɓa ba, amma kuma aka ce nata ne, ta mallake shi, ya zama nata ba tare da an ce ta karɓa ko bata karɓa ba. Zaka suka ce ko kafin ta karɓa ne tana iya sayar da shi. Amma dai magana mafi ƙarfi na malamai suka ce a'a, ba za ta sayar da shi ba sai ya shigo hannunta, saboda akwai hadisin manzon Allah da ya hana sayar da abin da baka karɓa ba. Manzon Allah ya hana sayar da abin da bai shigo hannunka ba. To tunda sadakin an yanka, eh nata ne, amma tunda bai riga ya shigo hannunta ba, to ba za ta sayar da shi ba sai lokacin da ya shigo hannunta. Sannan kuma ayar yana nuna, ko wannan gabar yana nuna cewa wajibi ne a bawa mata sadakinsu ala wajhin nihla, cikin daɗin rai, a ba su shi cikakke kuma a cikin daɗin rai. Kada ya zama za a ba su shi ta fuskar ko a goranta musu, ko a ba su shi cikin matsala ko ɓacin rai ko gori. A'a, nihla, kyauta cikin farin ciki da daɗin rai, haka ake so a ba su. Wannan wajibi ne a yaka. Duk wanda ya bari sai da matar shi ta kai shi kotu sannan ya biya ta sadakinta, yayi laifi. In yayi laifi sai da ta kai shi kotu, ko aka kai ƙara, ko aka ta kai ruwa rana, ko ya bayar cikin ɓacin rai da gori, to shi yayi laifi. Ana bayar da shi ne, haƙƙinta ne, dole a bata shi cikin farin ciki da daɗin rai. Allah ta'ala ya ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ya ce fa in tibna lakum, in tibna ay an-nisa, idan su matan suka daɗaɗa a gare ku. Faɗinsa nafsan masdar ne muhawwalun anil fa'il. Shi al-masdar al-muhawwal shi taratan yuhawwal anil fa'il wa taratan kuma yuhawwalu anil maf'ul. Wani lokacin ana hawwala shi daga fa'il, wani lokacin kuma ana hawwala shi daga maf'ul. Kamar faɗin Allah ta'ala wa fajjarna al-arda uyuna, nan a nan an hawwala shi daga maf'ul ne, an hawwala shi daga maf'ul, sai ya zama ma'anansa fajjarna uyuna al-ardi, fajjarna uyuna al-ardi. Kenan uyunan ɗin nan wato a matsayin maf'ul ɗin nan ne yake, an hawwala shi daga maf'ul din uyuna, fajjarna uyuna al-ard. Amma da aka ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, nafsan din muhawwal ne a nan anil fa'il, masdar ne muhawwalun anil fa'il, ay fa in tibna nafsan, an gane? So nafsan din masdar ne daga wannan nunun din ta nunun niswa din wanda shine fa'ilin fi'ilin. Fa in tibna nafsan, wato idan wato sun daɗaɗa muku, sun daɗaɗa muku nafsan cikin farin ciki, cikin daɗin rai, sun daɗaɗa lakum a gare ku, An shay'in, daga wani abu, minhu, na sadakin, fakuluhu hani'an mari'a. Min ɗin nan da ta zo a nan da aka ce fa in tibna lakum an shay'in minhu, wasu malamai suka ce innaha tabi'idiyya, min ce tabi'idiyya. Wasu kuma suka ce a'a, bayaniya ce. Idan mun ɗauke ta tabi'idiyya, sai zama ma'ana in tibna lakum an ba'dihi, idan sun daɗaɗa muku wani sashi na sadaki. Akan ra'ayi na biyu kuma da suka ce bayaniya ce, sai zama ma'anansa in tibna lakum an kullihi aw ba'dihi, idan sun daɗaɗa muku dukkan sadakin ko wani sashinsa. Domin min bayaniya takan zo ne kawai bayanin li mahallin hukmi, tana zo ne don ta yi bayanin muhallin hukuncin, bi qat'in nazri an kaunihi kullihi aw ba'dihi, ba tare da an waiwayi duka ta bayar ko kaɗan ba, kawai ta zo don ta yi bayani ne, ta bayyana muhallin hukuncin. Haka in bayaniya ce, ma'ana ko duka suka baku ko wani ɓangare daga ciki, ba ruwanmu da meye suka bayar. In kuma ɗauke ta tabi'idiyya, sai zama a wani sashi daga ciki. Fa in tibna lakum minhu shay'an nafsan, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan sun wato daɗaɗa muku, suka ɗauki wani abu, wani sashi ko duka sadakin suka baku cikin daɗin rai, Allah ya ce fakuluhu, to ku ci shi. Aka yi ta'abiri da ci domin shine a khassu wujuhil intifa, shine mafi keɓantuwar fuskoki na amfanuwa da dukiya. Domin ci da shine jiki yake bunƙasa, da shine jiki yake girma, saɓanin sanya sutura ko gina gida ko abin hawa. Amfanin su zaka samu amfani ne khariji. Sutura kisuwa ce kharijiya, abin da zaka suturce jikinka daga waje. Amma abinci manfa'a ce, wani amfani ne, wata kisuwa ce dakhiliya. Abinci kamar wata sutura ce daga ciki. Shi yasa aka ce innaka abin nan, inna laka alla tajua fiha wala ta'ara. Anan da aka ce inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, a na gaba kuma sai aka ce wa inna laka, wato wa anna laka, abin nan, wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. Akwai tanasubi tsakanin kowane biyu. Da aka ce inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, akwai tanasubi tsakankanin kishirwa da kuma lokacin hantsi. Akwai tanasubi, akwai dangantaka tsakaninsu. Akwai dangantaka tsakanin kishirwa da kuma mai zafin rana. Zafin rana yana janyo mai, yana janyo kishirwa. To sai aka ce wato an riga an baka wannan damar a cikin aljanna, ba za ka ji abin nan, ba za ka ji kishirwa ba, kuma ba za ka ga hantsi ba. Ma'ana ba wani hantsi da za ka fuskanta na zafin rana balantana ka ji kishirwa. Sannan kuma akwai tanasubi bainal ju'i wal uryi, akwai dangantaka tsakanin yunwa da kuma sutura, sa sutura. Shi ba wannan abu ne da yake fili. Suka ce shi ƙoshi kiswatul batin ne, ƙoshi sutura kiswa ce ta kharish, ka suturce jikinka daga waje. Amma shi ƙoshi suturce jikinka ne daga ciki, domin ita uwar hanji idan babu komai a cikinta ta zama mai tsirara. In ba komai a cikinta, idan abinci ya shiga cikinta, to sai zama kamar ya suturce ta ne da sutura, sai zama ta zama kiswa batiniya. Haka akwai dangantaka tsakanin wato ainihin yunwa da kuma sa sutura, shi yasa aka danganta su a cikin ayar. To nan da aka ce fakuluhu, ku ci shi, an ambaci ci ne, amma ba wai dan ana nufin ci kaɗai ya halatta ku yi ba. In ta baka kuɗin, to kana iya ci, kana iya sayan sutura, kana iya sayan gida, komai kana iya yi da shi. Amma an ambaci ci domin shine a khas. Sannan aka ce cin kasance hani'an. Lafazin hani'an ai sahalul Masar, cikin sauƙin haɗiya. An gane, in aka ce hani shine kullu ma la yalhaqu fihi mashaqqa, shi da duk abin da ba a samu wahala ba a tare da shi. Abin da ka ci shi ya wuce salin alin, loma ce kawai ta biyo ta wuce, kaga ya zama hani'an. Sabanin abin da in zaka ci sai ya makare ka, sai idan ka sun fito, kaga wannan bai zama hani ba. Amma hani shine abin da zaka tauna shi ka haɗe ya wuce da sauƙi, shine ma'anan hani'an, kullu ma la yalhaqu fihi mashaqqa. Ma'ana ya zama hani'an ai hinal aql, a lokacin ci ku ci shi cikin daɗi, cikin sauƙi. Sannan mari'an, mari shine mahmudul aqiba, abin da ƙarshen sa zai zama abin yabo. Akan ce amra at-ta'am idan hadama wa hamda aqibatu.
In aka ce wato amra at-ta'am shine idan ya ci abincin ya shiga cikinsa ya narke kuma aka samu lafiya. Amma abincin da mutum ya ci ya sa masa ciwon ciki ko ya sa masa gudawa ko wani abu, ba a ce masa mari. An gane? Domin bai zama mahmudul aqiba ba. An ci shi ya sa gudawa ko an ci shi ya sa ciwon ciki ko wata matsala ta ciki, to wannan bai zama mari ba. Da haka zai zama hani shi da in an ci shi cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba, ya wuce an haɗiye shi sauƙin haɗiya. Mariya shi kuma ya zama mahmudul aqiba, bayan an ci kuma abin da zai biyo bayan cin ya zama abin yabo, zai narke cikin ciki ya sa maka ƙarfin jiki. Kenan sai zama ma'anansa hani'an hinal aqli, da sauƙin haɗiya lokacin ci, mari'an ba'dal akli, sannan kuma ya zama mari bayan an gama ci, kuma abin da zai biyo baya ya zama abu ne mai kyau. Kenan almari'u mahmudul aqiba, alhani shine sahlul masaq. To ku ci shi hani'an mari'a, ku ci shi cikin daɗin, wato cikin sauƙin haɗiya, mari'an kuma wanda zai zama cikin abin da zai biyo bayan cin kuma ya zama abu ne mai amfani. A nan ana nuna mana halaccin mace ta yafe wani ɓangare na sadakinta, ko kuma ta mayar da sadakin ma gaba ɗaya ta ce ta yafe idan an yanka mata sadakin. Idan an yanka sadakin an bata, to tana iya mayar da wani ɓangare daga ciki ko kuma ta yafe shi gaba ɗaya. An gane? Amma da sharaɗi in ta karɓa. An fahimta? In ta karɓi sadakin ya shigo hannunta. Dan Allah ya ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Sai dai malamai sun yi maganganu akan cewa shin in ta baka daga baya tana iya dawowa ta ƙwace in ranta ya ɓaci? Ta yafe maka sadakin, ta baka, ko ta ɗauki wani ɓangare daga ciki ta baka, daga baya kuma sai ka ɓata mata rai, to tana iya ƙwacewa? Wasu daga cikin malamai suka ce tana da damar ta ce a bata kayanta, wasu kuma suka ce a bata da wannan damar. Waɗanda suka ce ba ta da damar ƙwace sadakin suka ce li'annaha qad tabat nafsaha bizalik, ai ta baka ne da daɗin rai, da haka yanzu da ranta ya ɓaci babu daman ta ce ta dawo ta sake kwacewa. Wannan shine ra'ayin jumhur na malamai. Jumhur sun tafi akan cewa in ta riga ta bayar shikenan, ba maganan ta dawo ta ce ta fasa. Wasu daga cikin malamai suna ganin tana da damar ta ce ta fasa, ta dawo ta ƙwace kayanta. Dawowa ta ƙwace kayanta alama ce da take nuna bata bayar da daɗin rai ba dama. Alama ce da take nuna bata bayar da daɗin rai ba. An samu ruwaya daga Ash-Sha'bi, Imamu Sha'bi, lokacin yana alkali, wata mata ta zo gurinsa tare da mijinta. Abin nan a ruwaya daga Sha'abi, yana abin nan an zo wajen Shuraih. Shuraih ne alkali ba Sha'abi ba. Malam Shuraihu shine alkali a lokacin. Wata mata sai ta zo tare da mijinta akan kyauta da ta bashi, kuma yanzu ta tada kyautar, ta ce ta fasa. Ta ce ya bata kyautar ta, ya ce ba zai bayar ba. To shi da Shuraih sai ya ce mata rudda alaiha atiyataha, mai da mata kyautar ta. Fa qala ar-rajulu, mutunan sai ya jawo aya, ya ce alaysa qad qala Allah ta'ala fa in tibna lakum an shay'in minhu fakuluhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ba Allah ya ce in sun baku wani ɓangare daga ciki ba kawai ku ci kayan ku cikin daɗin rai, dan me za a ce yanzu in maida mata? Sai Shuraih ya ce law tabat nafsuha lama raja'at fihi, inda ta bayar da daɗin rai da bata dawo ta ƙwace ba. Tunda har ta dawo ta ce a bata, ya nuna can ma ba da daɗin rai ta ba da ba. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yana rubutawa alƙalansa wasiƙa. Wata rana ya rubuta wa alƙalansa wasiƙa, yana ce musu annan nisa'a yu'taina raghbatan, yu'tina raghbatan wa rahba. Ku sani fa mata suna ba mazan su kyauta wani lokacin raghbatan domin kwaɗayin wani abu, wani lokacin rahabatan don jin tsoron wani abu, wani lokacin takan baka kuɗin ne don kwaɗayin wani abu. Kun gane? Eh, wannan wayo ne. Ta baka kyautar ne amma akwai abin da take kwaɗayi wajenka, akwai abin da take so ta jawo hankalinka gare shi. Wani lokacin kuma sukan bayar rahaba saboda jin tsoro, ko jin tsoron kar a mata kishiya, ko don jin tsoron kaza, sai ta baka kyauta. Wanda duka cin hanci ne. Sai ce fa ayyuma imra'atin a'atat summa aradat an tarji'a fa zalika laha. Sai na Umar ce duk matar da bata bayar da kyauta sannan daga baya ta dawo ta ce a bata kayanta, to a bata kayanta.
Saboda ta bayar saboda tsoro, to abin da take jin tsoron ya faru. Abin da kishiya ce dama take dubara kar a mata, to yanzu an yi. Ta ce a bata kuɗinta, ba ta kayanta. Ko wani abu da take kwaɗayi daga wajenka ta ga bata samu ba, ta ce a bata kuɗinta, to bata kuɗinta. In ji sayar na Umar ya rubuta wa alƙalai wannan. To amma dai magana mafi ƙarfi, malamai suka ce idan ta bayar ne cikin jin kumiya, aka gano a ba ta bayar ba ne da daɗin rai, amma ta bayar ne don tsoro ko don kwaɗayi, ko kuma ta bayar tana mai jin kunya, a jin kunya ne yasa ta bayar, to tun farko ma baya halatta ka karɓa. In ka gano haka, in ka san cin hanci za ta baka, ka karɓa. Kai mijin ka karɓa. In dai ka san za ta baka ne dan ta toshe ma baki kar kai kishiya, in ka sani to ka karɓa. Ko ta baka ne dan tana kwaɗayin wani abu daga wajenka, ko kuma dan jin kunyar fuskarka, ko dan wani abu, to kaka karɓa. Dan shi Allah ta'ala cewa fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluha ni mariya, sai in ta bayar da daɗin rai. Shi yasa malamai suka ce ba ma mace ba, ko kai da ni da kai ɗin nan, idan wani ya baka kyauta kuma ka san cewa ya baka kyautan nan ne saboda jin kunya, to bai halatta ka karɓa ba. An gane? Domin wannan ya zama kamar ikrah, kamar cilasta shi kai. Kamar yanzu mu malamai mukan je kasuwa, sai ka je kasuwa sayan wani abu, sai ka yi katari wanda zai yake sayar da kayan ɗalibinka ne. To idan ka tambayi abu, sai a ce maka jika 10 yake, amma ba da jika 8, ko kuma malam tun da ku ne ku kawo jika 5. To ba na yarda, sai in ce maka jika 10 zan baka. In kana nawa yake jika 10, to ga jikakka 10. Yawa, in kana son ka yi min wani abu can daban cikin daɗin rai, iman kyautar. Amma yanzu tun da haka yake, kuɗinsa kenan, farashinsa kenan, to karɓi kayanka. Kar kunyar ido na ya sa ka bani kuma in ta rai ta ɓaci daga baya. Ko abi ka ga malaman can da san banza ko kaza, ko ba ni nace ka bani ba. To ko kai ne aka yi maka irin wannan, in dai ka gano kyautan nan kunya ce ta sa ya baka, amma ba wai dan ransa ya so ba, to kada ka karɓa, baya halatta ka karɓa. Dan wannan baya da bambanci da ikrah, da ka tilasta shi ne. To zaka samu kuma malaman mu haka suke yi. Kawai zaka zo wajen wanda ka san zai ji kunyar ka, ba zai saida maka abin yadda yake ba, to irin wurin shi zaka je. Kai wannan ba daidai ba ne. Haka malaman mu suke yi. Ka san dai wannan abin, ka san dai in ka je wurinsa to ba zai iya sayar maka shi yadda ake sayarwa ba. Sai ka je kawai ka tilasta shi ya baka abin ba yadda ransa yake so ba, ba tare da san ransa ba. To wannan abin bai dace ba. Sannan ana nuna mana cewa duk wanda ya mallaki wani abu ya zama nashi kuma ya same shi ne cikin daɗin rai, to ya halatta gare shi nan take kuma ya halatta gare shi nan gaba. Da haka idan mace ce ko mace ce ta baka sadakinta, ta ce ta bar maka shi kuma ta bayar da daɗin rai, to ya halatta ka ci hani'an mari'a. Sannan ana nuna mana cewa baya halatta mutum ya karɓi wani abu na dukiyar wani ba tare da san ransa ba. Ka ci dukiyar wani ko ka karɓi dukiyarsa ba tare da san ransa ba. Domin wajen halatta wa mutum cin dukiyar, Allah ya sa sharaɗi dole sai da san ransa, dole ya kasance an tibi nafsin, ya ba da ne da daɗin rai. Kuma sunna ta zo, hadisin manzan Allah ya zo ɓalo-ɓalo yana bayani akan wannan, ya ce la yahillu malu mri'in muslimin illa an tibi nafsin minhu. Baya halatta ka ci dukiyar wani mutum musulmi sai da daɗin ransa, sai da san ransa. Amma ka ci dukiyarsa ba ransa yana so ba, wannan baya halatta. Imamu Ahmad ya fitar da hadisin, ad-Daraqutni, Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, daga Abi Hurra abanna Ar-Raqashi, shi kuma daga amminsa, kuma yana wajen Imamu Daraqutni ya rawaito shi daga Anas bin Malik. Da haka hadisi ne wanda yake tabbatacce. A Qur'ani kuma Allah ta'ala ya faɗa, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Allah ya ce ya ku masu imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar banna. Yace illa an takuna tijaratin, abin nan tijaratan, sai fa idan abin ya kasance kasuwanci ne. Ya halatta ta hanyar kasuwanci ka sayarwa mutum abin ka ɗora riba. Ka sayo abu jika 10, ka sayar masa jika 12, wannan jika biyun kaga riba ne. An taradin minkum, bisa yarjejeniya tsakaninku, ya zama ka yarda na yarda, na sayo shi jika 10 na sayo shi, amma sai ka ɗora min jika ko jika 2 na riba, na yarda. To wannan ya halatta, babu laifi.
Amma in ba haka ba, baya halatta ka ci dukiyar mutum ba tare da sarransa ba. A taƙaice Allah ta'ala ya ce wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakokinsu da daɗin rai. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan sun yafe muku wani abu, sun daɗaɗa muku wani abu daga wannan sadakin, nafsan cikin daɗin rai, fa kuluhu hani'an mari'a, to ku ci shi da sauƙin haɗiya da kuma cikin kwanciyar hankali. Wala tu'tu sufaha amwalahum allati ja'ala Allahu lakum qiyama.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ta'ala ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalahum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum, kuma kada ku bawa wawaye dukiyoyinku. Wannan ayar da farkon ta nan akwai kira'o'i guda biyu. Akwai kira'a da ake karantawa tare da alhamza guda biyu, a yi ta haƙiƙin hamzatain din, a ce wala tu'tu sufaha'a amwalahum, alhamza ta sufaha'a a yi ta haƙiƙinta, alhamza ta amwalakum a yi ta haƙiƙinta ita ma, sufaha'a amwalakum. Akwai kira'a ta biyu inda ake share alhamza guda ɗaya. To wasu sukan share alhamza sufaha'a ɗin sai su bar ta amwalakum. In ka zo karanta wala tu'tu sufaha'a amwalakum, an gane? Da haka an share alhamza guda, sufaha amwalakum, an share alhamza sufaha'a. Wasu kuma sukan karanta tare da tashili, su kawo alhamzar sufaha'a amma alhamzar amwalakum ayi tashilinta, wala tu'tu sufaha'a sufaha'a, wala tu'tu sufaha'a sufaha'a amwalakum. An gane tashili, sai ayi tashili, sufaha'a sufaha'a amwalakum. To wannan kamar kira'ar Warshi da wasu kira'o'i haka suke karanta tare da tashilin alhamza ta amwalakum. Wajen qiyaman, wala tu'tu sufaha amwalakum, sannan aka ce allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Shi ma kalmar qiyaman din qira'a biyu aka samu, akwai qira'ar qiyaman, akwai qira'ar qiyaman. Ana nufin qurra guda bakwai din, bayan su ma akwai wasu amma ba sa cikin guda bakwai din. Akwai wasu irin su qawaman ko qiwaman, akwai su amma ba sa cikin waɗancan bakwai, ba sa cikin qurra'us sab'a. Amma cikin saba'a din akwai wa'annan qiyaman da kuma qiyaman. Qiyaman ita ce qira'ar jumhur, jumhur din cikin guda bakwai din. Sannan qiyaman din ita ce qira'ar Nafi' da kuma Ibn Amir. Amma duka ma'anan su ɗaya, ka ce qiyaman ko ka ce qiyaman, duka ma'anan su ɗaya. Allah ta'ala yake cewa la tu'tu sufaha'a amwalahum, ay la tu'tuhum, kada ku bawa wawaye dukiyoyinsu. Wasufaha'u jam'u safih ne, sufaha jam'i ne na me? Na safih. Waye safih? Yace huwa man la yuhsinu tasarruf, shi da wanda baya iya kyautata tasarrufi da kansa. Abin da yake hanawa mutum ya kyautata tasarrufi abubuwa ne da yawa, imma li sigharin fi sinnihi, ko dan ƙuruciya yana yaro ƙarami, wa imma li qusurin fi aqlihi wa rushdihi, ko dan tawaya da aka samu a hankalinsa baya da hankali, ko kuma dan kasancewarsa ba shiryayyen mutum ba. To wannan shi ake cewa wawa, ma'ana maran wayo. Sannan wautar tana kasancewa a cikin dukiya, mutum ya kasa sarrafa dukiyarsa. Kuma tana kasancewa a cikin ayyuka, mutum ya zama yana da wauta a cikin aikinsa. Allah subhanahu wataala ya ambaci masu wauta a cikin aiki, ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu, ba wanda yake gudun addinin Annabi Ibrahim sai wanda ya wautar da kansa. Kaga wannan wauta ce a cikin aiki. An gane, ba wanda zai guji, zai aikata aiki na gudun addinin Annabi Ibrahim na tauhidi sai wanda ya mai da kansa wawa. Sannan kuma akwai wauta a cikin abin da ya shafi sha'anin dukiya, shine mutum baya iya sarrafa dukiyarsa. Mutumin da yake da wauta a cikin aiki, za a iya samu ta iya a wajen sarrafa dukiyarsa yana sarrafa dukiyarsa da kyau, Kamar mutanen da suka kafirce wa Allah da sauran, sun iya sarrafa dukiya, sun sai da suke sarrafa dukiyansu ta karu ta yi yawa. Amma in ka dawo wajen aiki kuma sai ka samu wawaye ne. Wani saniya yake bautawa, kaga ƙarshen wauta kenan. Wani bera yake bautawa, wani gunki yake bauta, wani kaza yake bautawa. To kaga wani a aikace wawa ne, amma wajen dukiya kuma ba wawa bane, ya iya tasarrufi da dukiyarsa. Wani kuma zaka same shi akasin haka, wajen aiki yana kan musulunci, mutum ne musulmi, sallah, azumi, zakka, amma an bashi dukiya kuma ba ya iya sarrafawa. Da duk wannan yana iya kasancewa. To wanda ake magana anan shine wanda baya iya tasarrufi da dukiyarsa. Allah ta'ala ce kada ku ba wa wawaye dukiyoyinsu. Wannan haramun ne a bawa wanda yake baya da nagarta, wawa ne, haramun ne a bashi dukiyarsa. Sawa'un dukiyar tasu ce ko kuma dukiyar taka ce. In tashi ce baya halatta a bashi ya sarrafa tunda wawa ne. In taka ce kuma baya halatta ka bashi ya sarrafa tunda wawa ne. An gane? Da Allah ce wala tu'tu sufaha, kada ku ba wato wawaye. Hani din littahrim ne shi hani, wannan hanin littahrim ne, musamman ma da yake an hada shi da abin da yake fa'idantar da illa, shine as-sufaha. Wannan shi yake nuna haramcinsa. Kamar ana cewa la tu'tuhum lisafhihim, kada ku ba su dukiyoyin saboda wautar su, domin idan an ba su suna halin wauta to za su tozarta dukiyar ne. Shi ko musulunci ya hana ida'atul mal, ya hana tozarta dukiya. To kaga anan ana zargin wauta, kuma wauta sababi ne da yake sawa a sha makance tsakanin mutum da dukiyarsa. Sannan yana nuna cewa wauta tana wajabta a yi wa mutum hajaru a dukiyarsa, a hana shi tasarrufi. Shi yasa malamai suka kasu gida biyu wajen alhajar, suka ce alhajaru kismani. Shi alhajar ya kasu gida biyu, hana wa mutum tasarrufi da dukiyarsa yana rabuwa gida biyu. Kaso na farko shi ne wanda bashi zai haɗiɗiye dukiyarsa. Mutum ne yana da dukiya amma ya cici bashi, to sai zama bashi ya cinye dukiyar gaba ɗaya. Akwai dukiyar a hannunsa amma duka ta bashi ce. To kuma sai masu neman bashin suka zo suka ce suna buƙatar a biya su kuɗinsu. To a wannan halin za a hajabce mutum, za a yi wa mutum hajaru daga dukiyarsa, a haɗa mutum ya yi tasarrufi. Idan mutum yana da wato yana da dukiya amma kuma yana da bashi da yawa, masu bin sa bashi suka zo suka ce suna buƙatar kuɗinsu, to za a sha makance shi, a hana shi tasarrufi da dukiyar, sai an fidda bashi an yi komai, sannan in akwai abin da ya ragu a bar masa. In kuma ba su nemi a biya su bashin su ba, su masu bin sa bashi ba su nemi a biya shi ba, a biya su ba, amma an san duka dukiyar da take hannunsa ta mutane ce, ta bashi ne, to wannan haramun ne akan shi yayi tasarrufi da zai cutar da masu bin sa bashi. Idan ma yayi tasarrufin ba za a zartar da shi ba. Misali, yana da jari yana sana'a, amma wannan jarin gaba ɗaya nashi an san cewa na mutane ne. Inda za a ce ya ba wa mutane kuɗinsu da suke bin sa, ba abin da zai rage a hannunsa. Kuma sai muka ga ya je can yana gina masallaci na miliyan 15, zai yi waƙafi, hanawa za a yi, sai a hana shi. Tunda an san dukiyar ba tashi bace ba, an san dukiyar nan, bashin nan, kuɗin nan da kake juyawa ba naka bane, na bashi ne. Ana jiran ka samu ka biya mutane bashin su, kuma sai mu je can ka zo kana waƙafi, kana kashe miliyoyin kuɗi, kana son kai wani abu na waƙafi ko sadaqatul jariya, to za a hana ka wannan, a ce ba a yarda da wannan tasarrufin naka ba. Wannan shine magana mafi ƙarfi, shine ra'ayin da Ibn Taymiyyah ya tafi a kansa. Duk da abin da yake mashhur a mazhabin Hanabila da wasu mazhabobi, suna ganin in dai masu bashin ba su nemi a biya su bashin su ba, zai iya tasarrufi yadda yake so, ko da wakafin ne zai iya yi, in dai ba su nemi a biya su ba. Sai in sun nemi a biya su ne za a yi masa hajaru, amma in ba su nemi a biya su ba, a bar shi ya tasarrufin sa yadda yake so. Amma duk da haka dai magana mafi inganci, ko da ba su nema ba, in an san dukiyar ba tashi bace, ta bashi ce, to kar a bar shi ya ci gaba da tasarrufi, dan zai cutar da kansa dai da wannan. Nau'in hajaru na biyu shi ne alhajaru li hazzin nafsi. Shi wancan alhajaru ne li hazzil ghairi, za a yi hajarun ne saboda me? Saboda masu bin sa bashi, kar a cutar da su. Wannan kuma za a yi masa hajaru ne saboda buƙatar kansa, saboda a kiyaye masa dukiyarsa. Shine irin hajarun da yake kasancewa sababinsa wauta ne.
Bai da cikakken wayo saboda ƙuruciya ko hauka. Mahaukaci akan yi masa hajaru daga dukiyarsa, haka yaro ƙarami akan yi masa hajaru a cikin dukiyarsa, domin wawa baya iya kyautata tasarrufi, dole a masa hajaru. Wannan hajarun da za a yi masa kuma dan buƙatar kansa ne, dan amfanin kansa ne, ba dan amfanin wani ba. Da haka idan ya zo ya ce ni a bani dukiyata, ai ba ta ubanka ba ce, kar ka ji haushi, ƙyale shi, ai dama an ce wawa ne. To ka ji haushi, ka ji haushi, kai ma ka zama wawa kenan. Ai ba ta ubanka ba ce, a bani dukiyata, ai ba ubanka so ke baka haushi ka bashi kayansa. Kar ka bashi, ƙyale shi ya ta zagin, saboda ai dama ka san wawa ne, haka kar ka damu da zaginsa. Sai ka ce ba za mu baka dukiyar ba, faɗi dai abin da kake da buƙata yanzu, buƙatar ka mu baka abin da kake da buƙata na abinci, sutura, kaza, amma ba za mu baka dukiyar ka sarrafa ta ba, dai in mun baka lalacewa za ta yi. Iya abin da za ka gaya masa kenan. Sannan kuma a nan muna fahimtar cewa baya halatta a ɗauki dukiya a sa ta a hannun wanda an tabbata lalata ta zai. In an yi haka an aikata haram. Duk wanda ka san in ka bashi dukiyan nan lalata ta zai, to bai halatta ka bashi ba, ko tashi ce ko ba tashi ba ce, bai halatta ka bashi ba. Domin misali, da a ce za ka haɗu da wani mahaukaci, sai ka ɗauki wuƙa ka bashi, ko ka ɗauki sanda ka bashi, halal ne ko haram ne?
Haram.
Haram ne. Mahaukaci ne sai ka bashi wuƙa ko ka bashi sanda, ka aikata haram, domin zai iya soka ma wani wukar ko zai iya dukan wani da wannan sandar. Mun fahimta? To idan har wawa za a hana shi a bashi dukiyarsa, to me za ka ce game da mahaukaci? Wawa an hana a bashi dukiyarsa don kada ya lalata ta, balantana mahaukaci. Da haka baya halatta ka ba mahaukaci makami, in ka yi haka ka aikata laifi, ka aikata haramu. To haka baya halatta ka ba wa mahaukaci dukiyarsa, baya halatta ka ba wa wawa dukiyarsa, tunda ka tabbatar da cewa lalata ta zai. To amma menene dabit na wauta wanda har zai janyo a yi wa mutum hajaru? Ya za mu yi mu gane wannan yaron wawa ne, ya kamata a hana shi tasarrufi? Malamai suka ce shi safih shi ne wanda yabzulu malahu fil harami aw fi ghairi fa'ida. Ana gane mutum wawa ne, safihi ne, shi da wanda ake gane yana kashe dukiyarsa ko ta hanyar haram ko yana kashe ta ta hanyar da ba ta da wani fa'ida. Ɗayan biyu ne. Mutumin da aka ga yana shan giya da dukiyar, an ba shi dukiyar je ta kawo mata, ya ta sayan abubuwa na haram, yana shaye-shayen giya, yana shaye-shayen kayan maye, wannan safihun ne, yuhjaru alai, za a yi masa hajaru a dukiyar. Mun saka mai dukiya sai muka ga mata ta kawo karuwai, yana ta kawo abokanai ana shan giya, to wannan wawa ne, sai a ƙwace dukiyar a yi masa hajaru. Shi kuma wanda yake kashe ta ta hanyar babu fa'ida, shi da a bashi dukiyar sai a ga ya sayo irin abin da suka kira al-mufarqa'at. Mufarqa'at wani abu in lokacin sallan Kirista ɗin nan yayi suke sayo masa su kunna shi wuta, su kunna masa wuta, sai ta tashi sama yana pa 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 pa. Oho, za a dai kunna mashi wuta. Wani ma za ka ga ya tashi ya yi sama ya zama kamar icen dabino, ko ka ga ya yi sama ya rubuta abin nan Happy New Year, ko ka ga ya yi sama ya rubuta banna ne, ko kaza, wani abu dai in ya sama sai ya kaɗa sannan sai ya ƙone. Kuma sai akwai na jika 10, akwai na jika 20, akwai na jika 30, akwai na jika 100. Waɗannan abubuwan da kake gani akwai masu tsada sosai. Wani in ya tashi sai ya yi mintuna sama ya yi kamar icen dabino da wasu rubuce-rubuce yana wuta. To sai muka ga an ba yaro dukiya ya je ya siyo irin wannan abubuwa, yana ta kunna wuta tana tashi sama, ba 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 ba, ana tabawa. Ce wannan wawa ne, saboda ya kashe su ta hanyar da bai da wani amfani. Mai amfanin wannan abu ya tashi sama ya ƙone, ya yi kaza ya kaza, mai amfanin sa? Bai da wani amfani. Ko wani abu irin wannan yana kashe kuɗi da irin wa'annan abubuwa da ba su da fa'ida, a ga yana sayowa yana ta kashewa, to wannan shi ma sai a ce wannan ai masa hajaru. Ko ya je ya sayo kawai kalanzir ya ta kona, ko ya sayo fetur yana kona wuta, yana kona dukiyar, duk wannan za a ƙwace dukiyar. To irin wa'annan duka wajibi ne a masu hajaru. Irin su ne Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum, kada ku ba wa wawaye dukiyoyinku.
Allati ja'ala Allahu lakum qiyaman ko qiyaman, wadda Allah ya sanya ta a gare ku wato qiyaman, a matsayin abin da yake tsayar da rayuwarku. Aka raba dukiyoyin zuwa gare mu, mu da ake magana da mu. Shi yasa malamai suke saɓani game da ayar. Wasu suka ce abin da ake nufi la tu'tu sufaha'a amwalakum al-khassa bikum, kada ku ba wa wawaye dukiyoyinku da suka keɓance ku, ma'ana taka dukiyar. Kar ka ɗauka ka ba wanda ka san zai lalata, kamar ɗanka, irin 'yan barikin nan ko 'yan siyasa ko masu kuɗin nan wanda sun tara kuɗi su rasa yadda za su yi da su. Sai ka ga mutum ya ɗauki miliyoyin kuɗi ya ba yaro ko ya ba yarinya. Ka ji an ce yarinya an samu wajen miliyan 100 a cikin akwantikinta, me za ta yi da su? Ya ba ta kuɗin kawai tana ta yi sha'aninta yadda take so. Irin masu kuɗi da suke saka wa 'ya'yansu dukiya su yi facaka yadda suke so. Dukiyarka ce, amma baya halatta ka bashi ita in dai wawa ne. Ka san in ka bashi ba hanyar kirki zai saba, bai halatta ba. Yarka ce, baya halatta ka ba ta dukiyar da ka san ba ta hanyar kirki za ta kashe ba. Babanka ne, ka san in ka bashi zai je kale kale, in ka bashi zai caca, za je ya sha giya, bai halatta ka bashi. Wawa ne, bai halatta ka bashi. Ƙaninka ne ko yayanka, ko da mahaifiyar ta zo tana ta kuka, kai ka san in ka bashi zuwa zai ya sha giya, kai ka san in ka bashi zuwa zai yi caca. Ko da mahaifiyarku ta zo tana ta kuka ta ce a bashi, Allah ya ce kar ka bashi. Sawun giwa ya take na raƙumi. Haka ke tsohuwa ki haƙuri, Allah ya hana. In abinci yake so a sai a kai masa, in kaza yake so a bashi, amma kuɗi dai a hannunsa ya je ya caca ba za a bashi ba. Dukiyarka ce, Allah ya ce kar ka ba wawa. Haka wasu malamai suka fassara, domin in ka bashi zai je ya tozarta ya lalata cikin abin da baya da fa'ida. Sai ya zamo a nan idafatul amwal din ila al-mukhatibin ala sabilil haqiqa, an raba dukiyar ne zuwa ga masu ita. Wasu malamai suka ce a'a, ana nufin dukiyar su su wawayen, amma an raba ta zuwa gare ku ku waliyansu, saboda ta zamo, saboda kulawar da kuke yi da ita ta zama kamar taku. Da haka idan dukiya ta shiga hannunka ta wani kana kulawa da ita, to kamar taka ce, ka ɗauke ta kamar taka. Irin kulawar da ya kamata ka yi wa dukiyarka irin ta ya kamata ka yi wa wannan dukiyar, musamman a ce ta maraya ce ko ta wani kaza ce aka baka ka kula da ita. Shi yasa ma Allah ya ce dukiyarka ce, saboda a hannunka take, kai kake kula da ita. To ayar tana ɗaukar fuskokin guda biyu. Yana daga cikin ƙa'idodi na tafsiri annal ayata idza kanat salihatan liwajhaini la yatanafayani fa innaha tuhmalu alaihim. Ayar idan yana wato yana iya yiwuwa a ɗora ta akan ma'anoni guda biyu wanda ba sa cin karo, ba laifi ana iya ɗorawa. Daka in dukiyarka ce kar ka ba wawa, in ma ba taka bace ta wani ce aka baka kulawa da ita, ko da mai dukiyar ne shi wawan ya zo ya ce ka bashi, kada ka bashi. Allah ce wala tu'tu sufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wadda Allah ya sanya ta a gare ku. Ja'ala a nan bi ma'ana sayyara, ay al amwal allati ja'alaha Allahu lana qiyaman, wadda Allah ya sanya ta a gare mu ita ce kashin bayan rayuwa. Taqumu biha masalihu dinana, masalihu dinina wa masalihu dunyana, wanda da ita ne maslahohin addinin mu da maslahohin duniyar mu suke tsayuwa. Ita dukiya shine ma'anan qiyaman din, wadda Allah ya sanya ta a gare ku qiyaman, ay taqumu biha masalihu dinikum wa masalihu dunyakum, wanda da ita ne maslahohin addinin ku da duniyar ku yake tsayuwa. Mutum nawa ne fursunoni suka kama shi ko 'yan ta'adda suka kama shi, suka ce za su yanka shi sai an biya kuɗi, kuma aka biya kuɗi aka fanso shi. In ba dan wannan dukiyar ba kaga ya zama bawa in a hannun makiya ne, ko kuma da sai ya rasa ransa. Amma ta dalilin baya da wannan kuɗin aka fanso shi. Mutum nawa ne ya shiga cikin larura mai tsanani, amma ta dalilin dukiya wannan laruran ta kau. Wani rashin lafiya mai tsanani aka ce sai an canza masa koda ko sai an canza masa zuciya, kuma aka je aka canza zuciyar ya dawo ci gaba da rayuwa. Aga dukiya ta yi amfani ana. Maraya nawa ne dukiya ta gyara zuciyansu, abin da suka samu na karayar zuciya saboda rashin mahaifi, aka yi amfani da dukiya aka ɗora wannan karayan da suka samu ta zuciya.
Haka dukiya ita ce ƙashin bayan rayuwa, da ita addini yake tsayuwa, da ita kuma rayuwa take tsayuwa. Shi yasa kaga yau ma an dawo ana bauta mata, ita dukiyar an dawo yanzu ita ake bautawa. Haka dukiya bisa ga hakika qiyamun linnasi ce fi umuri dinihim wa dunyahum, aba ce da take tsayar wa mutane al'amuran addinin su da duniyarsu. Har Allah subhanahu wata'ala yana gabatar da jihadin dukiya akan jihadin rayuwa, saboda darurar, wato larurar da ake ita ta dukiya a fagen jihadi ya fi ma wadda ake ita ta fuskar rayuwa. Hatta wanda zai fita jihadin da ransa yana buƙatar dukiya, dan ba abin da zai kai shi gurin da zai je jihadin sai dukiya, sai ya hau abin hawa, sai ya hau kaza, sannan ya isa inda za a yi jihadin. Shi yasa muke samu a ayoyi da yawa Allah yana gabatar da dukiya a wajen jihadi, ana gabatar da dukiya akan rayuka. Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum, sai a ce wa anfusikum. Ku yi jihadi, ko kuma suka yi jihadi dan ɗaukaka addinin Allah da rayukansu da kuma mai da kuma dukiyoyinsu. Wannan Allah subhanahu wataala yana yin wannan ne dan a tabbatar mana, dan a tabbatar da fa'ida ta dukiya. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce to wannan dukiyar da Allah ya sanya muku ta zamo ita ce ƙashin bayan rayuwarku, ita ce abin da take tsayar da addininku, to kar ku ɗauka ku ba wawaye su lalata a banza. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce Allah ya haramta, ya hana muku abubuwa guda uku: yawan tambaya da ƙila wa ƙala da kuma tozarta dukiya. Ita dukiya ba a son tozarta ta a banza. Hikimar Allah a cikin dukiya tana da yawa. Dukiyar nan da Allah subhanahu wa ta'ala ɗauka ya bawa bayansa, akwai hikimomi da yawa a ciki. Ita ce take tsayar da rayuwar mutane, ita ce take tsayar da maslahohin addinin su da kuma duniyarsu. Duniyar takan zamo lami in babu dukiya, haka addinin ma za ka samu in babu dukiya bai tafiya yadda ake so, sai dai a yi shi dai haka daidai gwargwado, ga shiga kamansa. Duk da shi addini akwai rangwame, abin da ba za ka iya ba da dukiya sai ka iya abin da kake iya masa tata, amma in akwai dukiyar ya fi ci gaba, kowa ya san da wannan. To a nan sai mu fahimci cewa idan dukiya ta zama ita ce take tsayar da rayuwar mutane, ita take tsayar da sha'anin rayuwa, take tsayar da sha'anin addini, ashe ya zama haramun a sarrafa ta a duk gurin da ba zai zama ci gaba a rayuwa ba ko kuma ci gaba a addini. Baya halatta, haramun ne ka sarrafa dukiyarka a gurin da addini ba zai ci gaba ba kuma rayuwa ba za ta ci gaba ba. Ma'ana ka sa ta gurin da yake haramun ne, gurin da bai halatta ba, baya halatta, ko kuma ka kashe ta a gurin da baya da wani amfani, baya halatta. Domin Allah ya sanya ta ta zama qiyaman taqumu bihi masalihu dini wa dunya, da ita ne maslahohin addini da duniya yake tsayuwa. Zaka baya halatta mu sa ta inda ba za a samu wannan fa'idar ba, domin Allah ya halatta mana ita ne don wa'annan fa'idodin guda biyu: ta tsayar da bukatunmu na rayuwa, ta taimaka mana a bukatunmu na rayuwa, ta taimaka mana a bukatunmu na addini. In dai har ba za ta yi wannan ba, to haramun ne a sarrafa ta wani gurin, kuma haramun ne a sarrafa ta inda addini ba zai ci gaba ba, inda kuma ba za a samu ci gaba ta fuskar rayuwa. Allah ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, kada ku ba wa wawaye dukiyoyinsu wadda Allah ya sanya ta a gare ku, ya sanya ta cikin hannuwanku, qiyaman, wadda ita ce kashin bayan rayuwarku, ita ce abadda take taimakawa wajen gudanar al'amarin addininku. Amma dai warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wannan gaba ta warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa za mu tashi kanta idan mun zo karatu mai zuwa. Ita ma akwai karatu da yawa a cikinta, sai mun zo darasi mai zuwa insha Allah ma yi bayani akai. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.